Alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ni ke kwararo bayani. Yau wato a wannan shirin namu na yau, babban matsala ta abin da zan yi magana a kai, kuma in ce ba wai ni kaɗai take damun ba, tana damun mutane da yawa. Magana ne akan matan aure da wato mazan da ba nasu ba. Wannan maganar tana ɗaya daga cikin wato matsalolin da suke damuna, abubuwan da suke ci min rai. Zaka ga matar aure, aure na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wai tana aboki da wani gardi a waje. Saboda Allah, wannan abun yanin ai ba abin da ƙwaƙwalwa ba ne za ta ɗauka. Ya za a yi a ce kina matar aure sannan kuma kina mu'amala da wani ƙato a waje, har kina wai chatting da shi, kina tura mishi hoto, kuna wai mata, anya kuna da lafiya kuwa? Kuna da lafiya? Saboda wannan ba abu ba ne na hankali, wannan abu ne na hauka. Idan kuna so ku yi shashancin ku, kuna so ku yi sakarcin ku, kuna so ku ci mutuncin kanku, dan Allah dan Annabi na roƙe ku, ku fito daga gidan mazajen ku. Idan kina so ki yi sakarcin ki, dan Allah ki fito waje, ki nemi mijinki ya sake ki, sai ki tattaro, ki tattaro, ki zo waje, ki zo ki ɗiban albarkan da zaki, ki zo ki bankaɗan da zaki a waje. Mu kuma da muke waje sai mu samu dama mu yi aure, mu zo mu zauna a gidajen mu, mu da muke da niyyar aure. Domin ina ganin cewa da yawan ko da suke cikin gidajen mazajen su ba wai zaman suke so ba. To idan ba kwa son zama, kawai ku fito waje, ku fito ku zo ku yi shashancin ku. Mu kuma sai mu samu wuri mu zauna. Amma kina matar aure kina chatting da mijin da ba naki ba, saboda me? Kina matar aure kina waya da wani ƙato da daddare, kina tura mishi hotuna ta WhatsApp, kina chatting da shi ta Facebook, kuma ke karan kanki kin san cewa ke matar aure ce? Sai ki gaya ma wani har ki bashi numban ki ya zo ya same ki akan me? Ni ban gane ma wannan abun ba, ni yar ƙauye ce, ni ban gane me kuke nufi da wannan abun. Ni a tunanina matar aure ba ta da wani alaƙa da wani namiji wanda ya wuce kawai idan za ta, in yana sayar da abu ne ta zo ta siya, idan kuma malami ne ya je ya koyar da ita, ko kuma idan likita ne ta je ta same shi. Ni a tunanina iya dangantakan matan aure kenan da wani namiji. To ban gane wai ki ce wai wannan abokinki ne yana buga miki waya kina ɗauka kuna chatting, saboda tsabagen rashin mutunci da wulakanci da cin fuska har kina tura mishi wai hoto kina tambaya wai ko kin yi kyau. Ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh? Saboda Allah fa, wannan ai ba abu ba ne na hankali. Ko kuma wai ku mazan ku kuna ina ne? Kuna ina ne wai matan ku suke irin waɗannan abubuwan? To wallahi tallahi idan za ku tashi ku sa ido akan matan ku, ku tashi ku sa ido akan matan ku. Idan za ku fara bincike akan matan ku, ku ringa bincike akan matan ku. Wannan ai shashanci ne. Ya za a yi kana wani ƙato da kai kawai ka bar matarka kawai tana fita tana wani harkokin banza, har tana zuwa tana samun wani namiji, har tana tura ma wani namiji hoto? Saboda me? Idan ba ka son ta, ka sake ta ka auri wadda kake so. Wannan harka, wannan harka, wannan ba abu bai daidai ba gaskiya. Idan ku daina yin haka kuma wallahi tallahi ku kuma masu yin wannan abun da kuka san cewa mata suna da aure kuna bibiyan su, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Domin yadda kuke bin matan wasu, kuke nace musu, kuke liƙe musu, har ma ku sa wasu wawayu su ringa ɓata auren su saboda ku, wallahi tallahi kuma wasu za su kawo matan ku hari. Bari in gaya muku ku ji kenan. Za a kawo matan ku hari. Ka tabbatar da cewa idan ka je ka nemi matan wani, wallahi wani zai zo ya nemi matanka. Saboda haka idan za ku ma tashi daga baccin da kuke, ku tashi daga baccin da kuke. Wasu wai wato kuna bin matan wasu, amma ku kuna sa matan ku kulle ko? Saboda tsabagen rainin hankali. Wai ku waye kuke yi kenan? To ai wallahi kama bar mat, in ka ga dama ka saka ta a cikin buta ko ka sa ta a cikin tulu ka ɗaure ta, wallahi idan har ka bi matan wani, wani sai ya bi matanka. Idan ka bi yar wani, wani sai ya bi yarka. Wannan a rubuce yake, babu wani harkan kwana, ba za ka gudu ba, ba za ka karkace ba. Ko kuma mata, kira na da zan yi akan ku, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Ku zauna a gidajen mazajen ku. Idan kuma ba kwa so ku zauna a gidajen mazajen ku, kuna so ku fito ku yi gantali, ku yi kwashi ta zubar, to ku fito ku yi gantali, ku yi kwashi ta zubar. Amma dan Allah dan Annabi ku daina lalata mana aure mu da ba mu zo ba. Idan za ku zauna ku zauna, idan ba za ku zauna ba kuma ku fita waje ku zo ku yi shashancin ku. Ku daina zama a cikin gidajen mazajen ku sannan kuna ƙara fitowa waje kuna yin shashanci. Domin za mu fara ɗaukan mataki mai ƙarfi akan wato matan da suke cikin gidajen mazajen su sannan kuma suna fitowa waje suna zubar ma da aure mutunci. Saboda haka kowacce ce muka ganta ba za mu ɗaga mata kafa ba, muna za mu yanzu muna ta tsaya akan mijinta shi kaɗai ba. Duk mata da mata aure ce kuma tana fita tana wani yawo, tana wani gantali, tana wani shashanci, tana wani sakarci, ba ta tsaya ta kama darajar kanta, ta kama darajar mijinta ba. Kun ga wannan sandar? Kun ga wannan sandar?
Wato wannan kaɗan ne da abin da za a mata, domin idan muka same ku irin wa'annan matan muka dinga jibgan ku, wallahi duka za mu muku kamar Allah ya aiko mu. Ina gaya muku gaskiya. Daman ku tsaya akan ku kuma ku tsaya akan mazajen ku. Idan kuma kuna fita, mu ma muna fita, wata ran za mu haɗu. Wallahi jiki zai ɗauki na injin biredi. Matan banza, matan wofi.